Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhaji Karaɗe ne.
Awo ni na.
Muna lafiya.
Laya lau.
Ya gari, ya kwana biyu, ta wajajen naku?
A laya lau.
Muna da labarin cewa an yi zaɓe nan sarkil ta Tawa. An yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya, ya zaɓe yake ta wajen ku?
Eh to, zaɓe a bana wanda na yi gudu ne ban so a yi shi ba. Dan kwana biyu na baya ga iso ce mai mu shirya kamu mu tafi. A tawa mu kanu mu a TV nake tayi ga da muke nace bai kamata ba shekara da shekaru mu tare da juna yanzu mu koma tsakanin mu hamu wata jayayya. Yace kan ke ce in kai na afirka ka daɗe, yace ban bari. Mun ka ini shekaran jiya, mun ka ini jiya. Da dare Muhammadu ya kare mu gida ne.
Sarki.
Yawar dattijo Muhammadu. Yawar dattijo gai yayi Allah shi mai albarka, Allah ya saka mai da alheri. Yanzu Muhammadu yace matsayin mu yan departama, matsayin mu yan departamentin Bambai, yace bai kamata mu zo mu tsaye bisa ga abin da ba komi na ba, mu yi hankali wani ya sake mu wani. Yace mai iso da Allah da annabi don daraja ta, yace kuma don darajar dattijon. Yace ka bar mai, yace ka bar magana ga, yace sai a zamna lahiya. Yanzu ita wace shi gaskiya bai bari. Yace sai an zaɓe. Yanzu an zo an ka hallara zaɓe. An yanzu da mai canza an kai zaɓe ne. An kai zaɓe ko akwatin zaɓe ba ni ƙuri'a 14, ya ba isu ƙuri'a 4. Awo haka an kai zaɓe an kawo.
Takamaimai dai ƙuri'a mutum 14 ne suka yi zaɓe. Ƙuri'a 14 ne an kai zaɓe da su.
A'a, ba su kai can ba ma. Mutum 15, mutum 15 na sai mutum guda ayo da lage
Sai guda bai samu yin zaɓe ba, sai guda bai samu yin zaɓe ba.
Mutum guda sai an ka ce to shi a bar shi. Sai an ka bar shi. Yanzu da an ka bar shi tun da babu shi na an ka tambaya an ka ce kakani ka to nace a huce batu ne, nace a kai zaɓe. An kai zaɓe na samu ƙuri'a 14, kawai tashi da ƙuri'a.
Takamaimai dai angulu ta koma gidanta na tsamiya.
Awo.
Allah Ubangiji ya tayi ku riko. Kana magana da Sumila Raji ko dan jarida mai zaman kashi na gurbi kokowa komando. Za mu tura cikin gurbin ne kamar yadda ka faɗa mana haka. Mi za ka ce ga yaran ku kamar su Muhammadu Idi komando, su Hayya Kaka, su mai mahiya da yaran ku, mi za ka ce gare su yau a daɗin da kake ji?
Eh, waɗanda duk da aka ce mizan kenan sun san komi nake. In dai kokowa ta babu ja da baya. Sai gudun da sun haka min cikin kokowa. Babu ja da baya ka ji a ɗan jaridan da zaman kanka.
Haka dai ne.
Eh, babu ja da baya. Ka taimaka komando kuma na nan na mai fushi. Bai samu ko cikin bokan na ba ko ban bokan shi kira wani.
Eh, Allah ya riƙa ma zamani sarki. Muna jin kishin kishin kamin a fara taya wurin kokowa. Wasu sun ce ka so ka fara ka fasa lamarin kokowa gaba ɗaya ka aje. To ba mu san dalili ba. Sai yau da muka samu wannan dama muka hau sama muka ci gaba da muka hannun tambayoyi.
Eh, wannan abu ba duka tahiyar da ta gata haka cikinta. Kaga an kai emulator ba a faɗa min ba, an kai ɗaukar 'yan kokowa ba a faɗa min ba, an ka sai kama ɗorin kokowa ba a faɗa min ba, an ka tahiya mai wurin da kuɗi ba a faɗa min ba. Sai da ai ka ji na yi magana cikin gidan radio, nake sarki na Ilela kire ne ya gama da Allah. Ce min da Allah in shirya in ba kamata ai kokowa ba tare da ni. Ka san magabaci ko yaro na Allah ya ce magabaci shi na babba gare ka.
Kware kware.
Da daraja sai da kire ni ya kuma yi magana. Dole na lafiya da ta same ni. Ka ji zuwa na jifa wurin kokowa, amma da na zo ijiya nisa kallo kuma Allah da iya ta Allah bai hana min abin da na kashi ba, Allah bai hana min abin da kai mai yan kokowa kari ba. Allah mai kafa. Awo. Wanda abu shi ne aka tayi bisa gare dai cikin tahiyar kokowa nan cikin jihar Tawa a Hissan. Allah na tsaye da kai ne.
Haka dai ne.
Awo.
To matsayin ka na president, ka san ana president, ana vice president, ana na biyu, na uku, wane ne kasan ka kuma a matsayin ka na president wane ne bayan ka yanzu?
A wato shi.
Dai ka su da ya gane dai rishi ya faru. Nan su da iso na ƙwarya su guda akucin su guda.
A to yayi kyau haka.
A shawara duk mun kai tare da su na da gane rishi ya faru da do duk da.
To yayi kyau haka. Allah saka da
Kuma an yi da ruwa da ya kamata kowa da kowa. Kowa da kowa ya shiga cikin ruwa.
Aha. To mun gode Alhaji Karaɗe, Ubangiji Allah ya ja zamani, kuma Allah Ubangiji ya sa a ƙare a wanda aka fara lafiya, ko da yake ana ciki Allah sa a ƙare lafiya. An gode ƙwarai, kana magana da Sumaila Raji Kahunku.
To na gode.